One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sanannen mai yawo a intanet, Peller ya bayyana dalilin da ya sa bai jin daɗin yana gani ko zama da iyayensa. Fitaccen mai shirya fina-finan kai tsaye (live streaming) a intanet, Peller ya bayyana yadda nauyin ɗaukar ɗawainiyar iyali ya jefa shi cikin damuwa da gajiya, yana mai cewa yanzu ba ya jin daɗin ganin iyalinsa ko zama tare da su. A yayin wata hira kai tsaye da abokiyar aikinsa Sandra Benede, Peller ya ce duk da cewa yana ci gaba da tallafawa iyalinsa da dukiya, yana jin yana buƙatar nesa da su saboda nauyin da ke kansa. "Ban son ganin iyalina yanzu, ina aika musu da abin da suke buƙata domin tabbatar da suna cikin ƙoshin lafiya, amma tunanina yanzu ya wuce matakin zama tare da iyaye. Tunanina ya ɗara nasu, har yanzu ina jin kamar ni ne uba da uwa gare su," inji Peller. Ya ƙara da cewa duk da yana da babban yaro a cikin gida, shi ne ke babban yaya a cikin gida, shi ne ke ɗaukar nauyin kusan komai na iyalinsu, wanda hakan yana jefa shi cikin rashin nutsuwa da hutu. "Da ba don suna da alaƙa da ni ba, da tun yanzu na tsere zuwa Amurka domin samun wuri mai nutsuwa da zan zauna," inji shi. Wannan bayani ya janyo cece-kuce a dandalin sada zumunta, inda masu amfani da kafar suka bayyana ra'ayoyinsu kamar haka. Classic The Host ya ce, "Su ne mutanen da ya kamata ka fara zuba jari a cikinsu, Peller. Kada ka guje su, musamman idan suna sa ka jin daɗi. Al'umma na iya cin amanarka amma iyali ba za su yi haka ba." James Gordon kuwa ya rubuta, "Wannan shi ne abin da kake fuskanta idan kai ne mai ɗaukar nauyin iyali, amma idan buƙatun sun yi yawa, za ka fara jin kamar ana amfani da kai ne." Molano Hybrid ya ce, "Ya kamata ka gode wa Allah da ya sa ka a wannan matsayi. Mutane da dama suna so su taimaki iyalinsu amma ba su da ƙarfi." The Uptown SA kuma ya bayyana, "Don fahimtar yadda yake ji, dole ne ka sa kanka a matsayinsa. Yana da matuƙar ƙanƙantar shekaru don ɗaukar irin wannan nauyi." Maganganun Peller sun tona wata matsala da ke addabar matasa masu ɗaukar nauyin iyalansu a wannan zamani: matsin lamba da ke haɗewa da ci gaban kansu da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Jamila Ahmad, One Arewa.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.